Rufin asiri ya ƙare tsakanina da Maryam Yola, G-Fresh ya fusata. J-Town ya lashe takobin kada Obi da Kwankwaso. A halin yanzu dai ana ta cece-kuce bayan da Kano State Material ya sake wani faifan bidiyo mai zafi inda ya ce rufin asiri ya ƙare tsakaninsa da matarsa Maryam Yola, yanzu zai ci gaba da tone-tone. G-Fresh ɗin dai ya yi hakan ne bayan da ya gama wasan sallansa a Kano ya koma Abuja, kuma ya sake faifan bidiyo inda ya bayyana wasu manya-manyan dalilai wanda suka jawo ya ce rufin asiri ya ƙare tsakaninsa da matar tasa. Lalle wannan abu na G-Fresh dai ya fara wuce gona da iri, ganin yadda yanzu abun nasun ke neman zamowa wani abu daban. Wannan rikici nasu dai na neman komawa abun ban tsoro. Lalle Kano State Material ya sha alwashin tonawa Maryam Yola asiri. A labari na gaba kuma da za mu kawo muku, za ku ga Aminu J Town ya yi bidiyoyi sun kai biyu inda ya yi kaca-kaca da Peter Obi da kuma Kwankwaso kan cewa Kwankwaso baya ƙaunar Arewa. Sannan kuma Peter Obi ƙasurgumi ne wanda yake yi wa 'yan Hausawa a zamaninsa da yake gwamna, ya yi musu ta'addanci da kuma rusa masallaci da sauran wasu mugayen abubuwa wanda J Town ɗin ya bayyana hakan dalilin ya saka ba zai zaɓe shi ba. To masu sauraro, ku sha kallo.
Blocking ɗin mutum so bakwai da wayarki kina buɗe shi. Rufin asiri, rufin asiri. In ƙara ne na kai ƙara gidanku, an ce za a gyara, ba abin da aka yi. Dole ne auren nan ki je ki bi sa dan Allah dan Annabi. Dan Allah ki je ki bi shi. Mun ban da mata ma bai dai wasu matan ma ba duka ba, matan ma ba duka ba ne, ba zan muku mata jama'u ba, amma wasu matan ma ba masu da hankali. Wanda yake mana aiki, ke da bakin ki kike gaya mana ke cewa a kuɗin liƙin auren mu ma ya sa ya ci a nan ya ce ya saci kuɗi ya je ya sai mashin. Da me nace miki a lokacin? Ai gani yake ba zan dawo da ke ba, shi yasa ya gaya miki wannan magana. Yana ganin kamar ba zan taba dawo da ke ba sannan muka rabin nan, shi yasa ya je yana gaya miki sirri komai da komai. Yanzu kuma na zo na yi blocking ɗinsa da na yi na last na so bakwai, kin zo kin ƙara buɗe shi. What does that mean? Kina matan aure. Na rantse da Allah yau abin da na rage ki da shi in baki lokaci, ba abin da na rage ki da shi in baki lokacin ki, in baki dama, in baki kuɗin pocket money enough, kuɗi account ɗinki baya taɓa rabuwa. Account ɗinki bayan da za a yi account ɗinki kuɗi ƙasa da miliyan 1, 500,000 ba ka taɓa rasawa. Wasu wai za su ce wai ina gori. Umarin uwarku, in ni fakiri ne akwai wacce za ta auren ne? In ni fakiri ne akwai wacce za ta auren? What kind of stupidness is this, my friend? Aurenki igiya uku, komai zan iya yafewa, amma wallahi ban da wannan, wallahi ban da wannan, saboda tsantsar zagin da kika muni. Wallahi da naje Kano in na rufe ido na wallahi bana bacci. Durin uwarka, durin uwarka nan da ke ta faɗa, wallahi nake ganin babata. So banda wannan kuma ba za ki banni da wancan ba ma, sai na zo kuma na kama ki kuma again. Mutum da shi kina waya da shi, kina maƙiyina ne fa. Mutumin ma da yake maƙiyina, to ko ɗan uwana ai ban yadda matata ta yi waya da shi ba. Ɗan uwana. Na yi regret ɗin kawo ki social media, na yi regret ɗin nuna miki. Na dawo garin Abuja tunda wannan harkan ba wani sirri, kan wanda ya rufa min asiri, ni ma ba zan rufa kowa asiri ba. Duk inda ku ga auren matata ya mutu, to wannan mutum biyu ne, wannan mutum biyu ne, wannan bawan Allah da wannan bawan Allah. In dai ku ga auren matata ya mutu, su ne. Because ba wai suspecting nake ba, akwai lokacin da wannan mai gemun nan wannan mai zama yawan zama a cikin adaidaita sau yana bidiyon nan yana zagi na ɗin nan.
Su daina tayar da hankalinsu game da faɗan da yake tsakanin Maryam Nicki Minaj da ita da mijinta ɗan akuya, wato G-Fresh kenan.
Kun gan shi?
Wannan faɗa.
Kun ga wannan? To wannan da hannuna na ɗauki wayan matata da aurenta igiya uku a kanta. Na yi blocking ɗinsa, na yi masa warning, na yi mata warning, na ce mata wannan me ya haɗa ki da shi, ba ke ba shi. Laifina ne da na kawo ki social media, na yi regret ɗin kawo ki social media. Na ban yi regret ɗin da na yi, na regret ɗin har auren naki. Da aurenki da kawo ki social media da nuna miki hanyar ci gaban da na yi, da yanda na mai da ke mutum, duk na yi regret ɗinsa. Wannan bawan Allah na je na cewa matata wai hello hello diya ki mini reposting, diya ki mini reposting. Ɗaya babban maci amanan ma shi kuma irin wannan. Shi ma kuma shi ma yana da gemu. Gemun bunsiraye. Yauwa. Wannan shi kowa ya san yaro na ne. Shi ma kun ji abin da ke faɗa?
Duka auren naka duka duka bai fi shekara 1.5 ba.
Kowa ya san wannan shi yaro na ne wanda aikensa nake yi. Kan lokacin da muka rabu da matata, ta lokacin da na dawo da ita, ta ce mana ai shi da bakinsa ya gaya mata ya ce Ya cuccuce ni kuɗi saboda wai bana biyan shi kuɗi da yawa. In na je Kano kullum 5,000 nake bashi. Kuma last zuwan da na yi Kano, ni rabuwata da shi dai ni ban ga laifin da na masa. Ya kai na je da shi gidan yaya babata, na musu shopping a store, na sai musu mai, shinkafa, taliya, wane ne, kaji. Na ya ce mini shi ma dan Allah in zo mu je gidansa. Ya ce min dan Allah in zo mu je gidansa. Haka muka je gidansa, na samu matarsa da yaransa guda uku. Shi wannan Musti yake ne ko wane ne shi, na samu matarsa da yaransa guda uku. Na ɗauki ₦20,000, na ce Musti, yau na kashe kuɗi da yawa, ga 20,000 ku ne. Na rantse muku da Allah, tsakani na rabona da shi kenan. To amma tun lokacin nake suspecting ɗin shi da matata. Da yaya zan dinga blocking ɗin mutum a wayan matata, ba muharramin ta ba, komai ba, tana unblocking ɗinsa? Yan comment section, ku gaya mini me ake nufi da wannan. Ba wani sirri, ni na gaya muku ba wani sirri. Yauwa, ban yadda da wani sirri. Me ake nufi da wannan? Warning ɗin da na mata na ƙarshe shine a san da aka ƙara mai da aurenmu, na ce na gaya wa bawan Allah nan da ya rasu, alwalin nan da ya rasu, wanda na tura ta yolan nan, na ce masa Allah ya ji kansa da rahama, na ce matata akwai wanda take na yi blocking ɗinsa, ta buɗe shi, na yi wani yaro na ne da nake aiki, ya ce za a mata faɗa. To yanzu bawan Allah nan dai ya riga ya rasu, Allah ya ji kanshi. To ke kuma yanzu kin ƙara. Kuma a lokacin sai da na miki warning, na ce in kika ƙara, in kika ƙara za mu samu babban matsala da ke. In kika ƙara, ban ce miki zan sake ki ba, in kika ƙara. Amma kuma yanzu duk abin da kuka gani yauwa ya biyo baya, babu ruwana. Yauwa, ku kuka kashe mata aure, sai ta dawo wajen ku, ku ɗora daga inda kuka tsaya.
Yau zan nuna muku inda Nnamdi Kanu da bakinsa yake cewa 'yan Biyafara ba ma 'yan ta'adda ba ne. Mun fito muna bidiyo muna cewa wannan mutumin yana cikin su, kuma yana ɗaya daga cikin wanda yake taimaka musu ta ƙarƙashin ƙasa wajen yin ta'addanci, wanda a lokacin da gwamnatin shi take mulki a jihar su yake gwamna, yana ɗaya daga cikin wanda ya assasa wannan ta'addancin, yayi ƙarfi har ya kawo zuwa yanzu. An ce ƙarya muke masa, sharri muke masa. Farko yanzu ku kalli wannan bidiyon.
Do you agree with the manner in which the federal government had handled the case of the agitations in Abia State with the IPOB?
Well, like I said, the only thing I disagree with is naming them terrorists.
You don't think they are?
No, they're not.
Their prescription is
Definitely no. Those who took the decision maybe had information I don't.
Duk wanda bai jin turanci ya ce a fassara masa. Tambayarsa ɗan jarida yake yi. Menene matsayinsa akan 'yan Biyafara? Ya ce ba 'yan ta'adda ba ne. Ba ma 'yan ta'adda ba ne. A lokacin da aka kama Nnamdi Kanu aka yanke masa hukuncin kisa, 'yan jarida sun tambayi Nnamdi Kanu, suka ce masa Sowore ya haɗa zanga-zanga akan cewa bai kamata a yanke ma Nnamdi Kanu hukuncin kisa ba. Ga abin da Peter Obi ya ce: "There was no need to arrest Nnamdi Kanu entirely." Bai ma kamata a kama shi ba ne gaba ɗaya, ballantana ma a ce wai an kai shi kotu har kotu yanke mai hukuncin kisa. Yana nuna kamun da aka wa ɗan uwansa ɗan ta'adda zalunci ne. Amma kuna 'yan arewa kun yarda Shekau ɗan ta'adda ne, amma ba ku yarda Nnamdi Kanu da Peter Obi 'yan ta'adda ba ne. Kuna a arewa in kun tashi ku zagi Bello Turji saboda ku dai ba kwa san naku. Wallahi da in fito in yabi Nnamdi Kanu da Peter Obi, wallahi gwara in koma yi wa Bello Turji campaign, gwara in koma yi wa Shekau campaign. Kana a arewa ka yadda Nnamdi, ka yadda dan Boko Haram ɗan ta'adda ne, ka yadda Shekau ɗan ta'adda ne, ka yadda su Bello Turji ɗan ta'adda ne, amma baka yadda Peter Obi da Nnamdi Kanu su 'yan ta'adda ba ne, saboda kai dai ɗan arewa tsinanne naka ne baka ƙauna. Muna so mu dinga kawo muku abubuwa da hujja, kuma muna da abubuwa yasa nake ƙara gaya muku, idan kuna neman automatic mutumin da bai ƙauna arewa, ku je ku nemi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda Rabi'u Musa Kwankwaso, ni da nake wannan maganan, ya fi ni sanin tarihin waye Peter Obi da Inyamuran nan, ya fi ni sanin tarihin Najeriya, ya fi ni sanin wa'annan mutanen. Amma saboda tsantsagwarar san zuciya da dai shi, in dai nashi zai gyari ya da ta kowa ta ɓaci, ya biye ma wayannan mutanen. Me yasa shi bai yadda ya zama shugaban kasan, Peter Obi ya zama vice shi ba? Ko ta ina Kwankwaso ya fi Peter Obi sanin siyasar Najeriya, amma saboda son zuciya shi da shi kawai ya za. Shi Aminu J Town, ina ƙara gaya muku, ba zan zaɓi Peter Obi ba. Saboda me? Saboda yadda na yadda Shekau ɗan ta'adda ne, haka ne yadda 'yan Biyafara 'yan ta'adda ne. Yadda na yadda Shekau ɗan ta'adda ne, haka ne yadda Nnamdi Kanu ɗan ta'adda ne. Yadda na yadda Shekau cikakken ɗan ta'adda ne, haka na yadda cewa Peter Obi ɗan ta'adda ne. Saboda Peter Obi na tare da Nnamdi Kanu, Peter Obi na tare da 'yan Biyafara, bai taɓa fitowa kai tsaye ya barranta kanshi da wayannan mutanen ba. So na rantse da Allah ba za mu zaɓi Peter Obi ba. Jama'a ku sani, lokacin da Peter Obi yake gwamna, ina ƙara gaya muku wannan magana. Lokacin da yake gwamna, yadda idan gwamna zai gina ministry ko Ko makaranta ko kuma wani gagarumin gini ake kiran gwamna a kwaɓa ƙasa da siminti da bulo a bashi ya ɗora a wajen foundation. Haka Peter Obi ya jagoranci rusa babban masallacin Juma'a na garinsa, state ɗin da yake mulki. Ku je ku tambayi wannan magana idan ƙarya nake yi. Peter Obi shi ya hau kan gireda ya saka wannan abun rushewan, ya rusa Central Mosque na Onitsha. Babu wani mahalukin da ya sai tallata mana Peter Obi, kuma ba mu san Peter Obi, kuma ba za mu zaɓe shi ba saboda ba zai taɓa zama alheri ba. Yauwa, muna son Kwankwaso, ba fa ba ma son shi ba, amma ta tabbata Kwankwaso ba masoyin arewa bane. In Kwankwaso na son arewa, iya ƙauna arewa, ba zai je ya fi Peter Obi ba. Wallahi, wallahi gwara ka je ka bi Atiku, wallahi gwara ka bi Atiku, gwara ka je ka bi sun kai ka ɗauko mana. Ƙarya ne, ba ma yi ba, kuma wanda ya isa ya sa mu yi, mun faɗa kuma muna.